Wato abin da yake faruwa, Malam Rayyan, idan kana so ka rusa al'umma, idan ka rusa the family unit, to ka rusa al'umma.
Wannan haɗin kan da na cikin gida na iyali.
Idan ka rusa Idan ka rusa iyali, to ka rushe al'umma.
Na.
Kuma babu iyalin da ma za ka fara rusa kamar iyalin da suke ansa sunan mutum ɗaya. Misali, yanzu sunan ka Rayyan Musa Lere, ko ba haka ba? To ai kaga duk ahalinka, 'ya'yanka, matanka suna ƙarƙashinka, ka gane?
Duka.
So duk wayannan 'ya'ya, kai hatta jikokinka na 'ya'ya maza, sunanka za su yi amfani da shi.
Kwarai.
Ka gane? To muddin aka rusa wannan ahali, Allah ya tsare, Allah ya kare, to kaga an samu babban matsala. Wannan matsala da ake samu na gaba tsakanin 'yan uwa, zan danganta shi da iyaye. A yi haƙuri, karatu muke yi, Allah ya fahimtar da mu, Allah ya ganar da mu. A Turance ana kiran abin sibling rivalry. Idan muka ɗauko magana na rivalry, ana nufi na kishi, za mu ce idan muka kishi yawa Gaba dai, ƙiyayya haka.
Ai, kusan gaba gaba ne ma.
To shine na yan uwa, yan uwa na jini wanda suka fito ciki ɗaya, yan uwa na jini wanda suka fito ubansu ne ɗaya, ma'ana polygamous family, yan uwa na jini wanda kuma a'a, uwarsu ce ɗaya amma mahaifinsu daban. Ana samun irin wannan matsala. To zan yi magana akan iyaye, zan yi magana akan mahaifi, sannan zan yi magana akan uwa. Uwa, zan yi magana akan uwa kashi uku, uwaye kala uku wanda su ne suke haifar da wannan matsala. Zan yi magana ta uwa ta farko. Ita wannan uwa, bari mu fara da uwa ta farko. Kamar yadda na ce, ita kuma 'ya'yan sun fito gaba ɗaya daga cikin cikinta, gaba ɗayansu, kuma mahaifinsu ma ɗaya.
Da haka.
So she's from a monogamous family, mijinta guda ɗaya, ta mijinta ita ta haifi 'ya'yan nan. Amma da yake tana da matsala ita, akwai wani matsalan da ya same ta ko yake samunta, ma'ana tana da unhealed trauma, akwai damuwa da take da shi, kila ta ma gado ne, don wata zaka ganta fitinanniya ce, ta gada a wurin kila, sai ka in ka santa sai ka ji an ce haka mahaifinta yake.
Kanta.
So ta gaji wannan jinin na fitinan. Wata kuma a'a, mahaifiyarta ce fitinanniyar, irin tana da zafi, tana da faɗa haka kawai, kaga akwai mutane ba su faɗa.
Wata sai ka yance kakarta ce ma.
To Kakarta ce. To unfortunately, idan ta gaji wannan zafin, wannan faɗan, wannan wane ne ɗin, shi ma idan ba ta yi channeling ɗin shi, me yasa sai ka tarar da yaro da yake da zafi sai aka ce wannan soja zan tura shi saboda zafin zuciyarsa? Ko kuma mutanenmu na da, kakanninmu, sai a ce a rika bashi ruwan buta, wai saboda a ruwan alwala, wai saboda a sanyaya zuciyar shi.
Buta, ruwan alwala,
To ita wannan mace da take da wannan zafin, misali na bada, kila ta gada ne, ko kuma ana samun matsala na ta wahala ƙila cikin matan uba, ta wahala cikin yan uwa, ta wahala saboda rayuwa, ka gane? Ta sha wahala, bata tashi da soyayya ba, bata tashi da wannan ajata a jiki ba. So she grew up with bitterness, akwai wannan bakin cikin. Na ba da misali da wanda ita ba wai ta tashi cikin gaba ba ne, a'a, ta gaji wannan fitinan ne daga gurin iyaye. Wannan kuma ita, misali yadda na ce, ta taso cikin bitterness, ta taso cikin wahala. To idan ba ta yi healing kanta ba, idan bata ce a'a, haka rayuwa, Allah ya ɗora min, na haƙura, na yafe, Allah ka ban mafita, ta kama ko sana'a mai zafi wanda za ta dinga channeling energy ba, a'a, idan ta riƙe wannan abin a jikinta, Allah ya sa ta yi aure, ta fara haihuwa, abin da zai faru shine za ta yi bullying 'ya'yanta.
Sai ta dinga saukewa kan 'ya'ya.
Musamman za ta dinga sauƙi akan 'ya'yanta, musamman na fari, musamman na fari. Wannan kenan.